Tsauri. Hukuncin kotun na nufin an dakatar da shugaban jam'iyyar na yanzu Özgür Özel, kuma tsohon shugaban jam'iyyar Kemal Kılıçdaroğlu zai karɓi ragamar shugabancin. Matakin kotun dai na da alaƙa da rikicin da ake yi game da halascin babban taron jam'iyyar na 2023 wanda ya kai ga zaɓen Mr. Özel a matsayin shugaba. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan fafutukar nan da sojojin Isra'ila suka kama a jiragen ruwansu a yayin da suke kan hanyar su ta kai agaji zuwa Gaza sun bayar da labarin azabtar da su da aka yi a yayin da ake riƙe da su bayan da aka mayar da su Turkiyya daga Isra'ila. Ɗaya daga cikinsu ya ce akan idonsa sojojin Isra'ila suka riƙa dukan wata mata. Azabtar da 'yan fafutukar dai da aka yi ya janyo fushi da yin Allah wadai na ƙasashen duniya bayan da ministan tsaron cikin gida na Isra'ila Itamar Ben-Gvir ya wallafa wani bidiyo inda aka nuna su a ƙasa yayin da shi kuma yake musu kalamai na cin zarafi. An ga yadda aka kama wata mata da ƙarfin tsiya aka sa kanta a ƙasa bayan ta yi ihun "Free Palestine", wato a 'yanta yankin Falasɗinawa. Ƙasashe da dama dai sun yi wa jakadunsu na Isra'ila kiranye. Italiya kuwa na kira ga Ƙungiyar Tarayyar Turai ta sanya wa ministan takunkumi. 'Yan uwan mutanen nan da suka mutu a hatsarin jirgin saman Air France a shekarar 2009 sun yi maraba da hukuncin da wata kotu ta yanke, inda ta ce kamfanin jirgin saman da kuma kamfanin da ke kera jirage na Airbus na da laifin kisan kuskure. Mutum 228 ne suka mutu yayin da jirgin samfurin AF447 da ke tafiya tsakanin Rio de Janeiro zuwa Paris ya yi hatsari kan tekun Atlantika a lokacin da ake ruwan sama. Shugaban ƙungiyar 'yan uwan waɗanda lamarin ya shafa ya ce hukuncin kotun ya yi musu daidai, inda ya buƙaci kamfanonin da kar su ƙara ɗaukaka ƙara. Kamfanin jirgin saman na Air France da kuma kamfanin ƙera jirage na Airbus sun sha musanta aikata wani laifi, inda suka riƙa ɗaurawa matuƙin jirgin laifi. Duk ƙarshen labaran duniyar kenan.
To madalla, a gaishe ki Aisha Aliyu Jafar. To yanzu kuma sai rahotanni. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio na kan hanyarsa ta zuwa Sweden domin wani taro da ministocin harkokin wajen ƙasashen NATO, yayin da ƙungiyar ke cikin fargabar Amurka za ta rage yawan dakarunta a Turai. Ga fasarar rahoton Ben Dabusman daga birnin Washington.
Taron wanda Mr. Rubio zai yi da takwarorinsa na NATO na zuwa ne kwanaki bayan Pentagon ta sanar da cewa za ta rage yawan dakarunta daga Turai. Amurkan ta ce za ta rage dakarun nata zuwa yawan da take da su a Turai kafin 2021, wani mataki da ya janyo tsoro a tsakanin wasu ƙasashen Turan. Da yake amsa tambaya daga BBC, Mr. Rubio ya ce zai tattauna da takwarorin nasa, amma fa su sani cewa shugaba Trump na fushi da ƙungiyar ta NATO saboda yadda ta gaza tallafawa Amurka a yaƙin da take da Iran. Sakatare janar na ƙungiyar tsaro ta NATO ya koka da shirin rage dakarun na Amurka a Turai, yana mai cewa matakin zai iya kawo cikas ga tsaron ƙasashen Turai.
To a gaishe ka Badamasi Abdulkadir Muktar da fassarar wannan rahoton. Yankin Gabas ta Tsakiya tsakanin Iran da kawancen Amurka da Isra'ila ya jefa sufurin jiragen saman Afirka, ciki har da Najeriya, cikin ƙalubale, bayan da toshe mashigin Hormuz ya janyo tsadar man jirgi. Wannan lamari ya tilasta kamfanonin jirage ƙarin kuɗin tikiti wanda fasinjoji da yawa suke cewa ba za su iya biya ba, a daidai lokacin da fargaban haɗarin bin hanyoyin ƙasa ke ƙaruwa. Sai dai masana na jinjina wa gwamnatin ƙasar game da samar da mafita sakamakon shiga tsakani da ta yi tare da matatar mai ta Dangote. Daga Lagos ga rahoton Umar Shehu Elleman.
Sakamakon tashin goron zabi na farashin man Jet A wanda dambarwa yaƙi a Gabas ta Tsakiya, kamfanonin jirage a Afirka ciki har da Najeriya sun ƙara kuɗin tikiti yayin da wasu suka rage zirga-zirga. Wasu kamfanoni ma na barazanar dakatar da ayyukan su baki ɗaya. Wannan matsala ta samo asali ne daga tasirin yaƙin Iran da Amurka da Isra'ila wanda ya janyo tsaiko ga rarraba mai bayan toshe mashigin ruwa na Hormuz. A halin da ake ciki, fasinjoji na zargin cewa suna ci gaba da biyan kuɗi masu yawa baya ga fuskantar jinkiri da soke tashi da saukar jirage. Ga matafiya kamar Malam Ibrahim Tofa, ma'abocin bin jirgi, Komawa bin hanyoyin ƙasar a yanzu wani babban haɗari ne sakamakon rashin tsaro da fargaba.
Al'amarin da ya shafi jirgi, ai sun sani ga hanya ga yadda ta zama ta lalace, motocin ma sun lalace, kuɗin motocin sun tashi, ga masu garkuwa da mutane, ga masu barayi da suke tattarewa. So dalilai da yawa sun sa mutane da yawa sun koma jirgi, ba wai don jin daɗi ba ko don zaɓi.
Wasu ma sun tofa albarkacin bakinsu tare da neman amsa.
Ni dai abin da zan iya ce a kai, sai dai government za su intervene. Yanda suka cire subsidy akan wasu abubuwan, ya kamata su mai da subsidy akan wasu. Saboda gaskiya gari ya yi zafi. Allah ya sa mu dace.
To, kuɗin jirgin da suka ƙara, ni ina gani domin sallah ne da za a yi, shi yasa suka ƙara kuɗin jirgi.
Sai dai manajan daraktan Aero Contractors kuma ƙwararre a wannan fanni, Captain Ado Sanusi, ya bayyana cewa ko da yake farashin man ya tsotar da su a kwanakin baya, a hali yanzu ya fara yin ƙasa.
Kamfaninnikan sufurin jirgin sama sun rarrage inda suke zuwa, kuɗin manya ya linka sau uku. To a lokacin shi ministan aviation shi ne ya sa baki a ciki, ya kuma roƙi ita ƙungiyar kamfanin sufurin jirgin sama kada ta tsaida. Har kuma Allah ya sa ita gwamnatin tarayya ta kawo wannan ɗan tallafi na yafe basussukan da ake bi. Wannan abin da ita matatar man Dangote ta yi ya ƙara sa kuɗin man jirgin sama ya ɗan yi rangwame. To wannan ya ɗan sa an samu rangwame. Kamfanin sufurin jirgin sama sun ci gaba da ayyukansu, ko da yake wa'yansu sun rage, wa'yansu ma suna da cewa za su ma tsaida sufurin jirgin sama gabaki ɗaya.
Gwamnatin Najeriya dai ta shiga tsakani ta hanyar tattaunawa da masu faɗa a ji, amma jami'ai sun ce tun da kasuwar ta ta'allaka da farashin duniya, magance matsalar ya fi ƙarfin ƙasa guda ɗaya, dole ne sai an kawo ƙarshen yaƙin. A sauran sassan Afirka ma lamarin san makal ne. Babban birnin Jamhuriyar Congo Brazzaville ya fada cikin ƙarancin mai, inda aka kwashe kwanaki ana jerin gwano da dogayen layuka. Ita ma ƙasar Kenya ta fuskanci zanga-zanga da yajin aiki a cikin makon nan, inda al'umma suka fito kan tituna domin nuna fushinsu da tsadar rayuwa da makamashi. Masana na fargabar cewa muddin ba a samu daidaito daga tushen matsalar game da shi yaƙin Iran da Amurka ba, dambarwar za ta ci gaba da shafar sassan duniya. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To a nan kuma hukumar shirya gudanar da hajji ta ƙasa a Najeriya ta sanar da cewa ta kammala jigilar ɗaukacin mahajjata na bana zuwa ƙasa mai tsarki a yau Alhamis. Jihar Zamfara ita ce jihar da aka rufe tashin jiragen mahajjatan bana da ita, inda jirgin ƙarshe tashi daga filin tashi da saukan jirage na garin Gusau, babban birnin jihar. Ga rahoton Abdu Halilu.
Zuwa yanzu dai mahajjata 39,000 ne daga ƙasar suka isa ƙasa mai tsarki ta hanyar hukumar kula da shirye-shiryen haji ta ƙasar a wannan shekara. Hajiya Fatima Usara jami'a ce a hukumar alhazai ta ƙasa a Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da ta mani.
Jirgin ƙarshe wanda ya tashi daga jihar Zamfara ya ɗibi mahajjata 490 ne waɗanda aka ɗiba daga jihar Zamfara, kuma daga cikinsu 306 maza ne, 184 mata. Nigeria ta samu slot 50,000 ne gaba ɗaya da tour operators da kuma wa'yan jirgin yawo kenan suna da 9,750, sai kuma 'yan gwamnati, wato 'yan jihohi kenan, suna da 40,250, kuma duka an yi bisan su. Lissafi yana nuna mana cewa mutane kusan 39,000 su ne mahajjata da suke a ƙasar Saudiya yanzu. Daga cikinsu akwai kuma slot waɗanda ake ba wa ma'aikata, kuma suna nan.
Game da tambayar ko zuwa yanzu an samu yawan mutanen da ba su samu zuwa ba da waɗanda suka mutu a daidai wannan lokaci, sai ta ci.
Waɗanda ba su samu zuwa ba, kamar abin da ake cewa no show, ba lallai ne za ka san cewa mutum ba zai samu zuwa ba, ba kowa ne za a sani ba sai last minute tukuna in aka ga an sa sunan mutum bai zo ba, ba kowa ne yake zuwa ya zo ya ce, "Eh to, ashe ba zan samu zuwa ba dalili kaza." To irin waɗannan sai daga baya ne za a zo a tattara ƙididdiga a duba a gani su waye ba su zo ba, dalilin ne yasa ba su samu zuwa ɗin ba. Maganan kuma waɗanda suka rasu kafin aikin hajji, duk dai suna cikin waɗannan.
Dangance da mahajjatan Najeriya na bana, suna cikin ƙoshin lafiya da walwala. Ga ƙarin bayanin da Hajiya Fatima Sara ta yi a kai.
Alhamdulillah, suna cikin walwala, suna gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. Suna nan suna shirin Allah ya yarda na fita zuwa Mina. Akwai waɗanda suke zaman Madina, ba mu samu wani maganar damuwa ba. Insha Allah kuma komai yana gudana yadda ya kamata. Yanzu haka mai da muke maganan nan, akwai jami'an mu da na jihohi waɗanda suka tafi Mina domin kammala.